Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi buɗe baki tare da membobin ƙungiyar yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa na jam'iyyar APC. Shugaban ƙasa ya gaya musu cewa ƙoƙarinsu na sadaukar da kai da kuma aiki tuƙuru na iya sa Najeriya ta samu ci gaba da ake buƙata. Tinubu ya bayyana hakan ne a ranar Laraba 3 ga watan Afrilu a lokacin da ya karɓi baƙuncin shugabannin ƙungiyar a ɗakin taro na fadarsa da ke Aso Rock. Mataimakin shugaban ƙasa kan harkokin yaɗa labarai ɓangaren mataimakin shugaban ƙasa Stanley Okocha ya sanya hotunan buɗe bakin a shafinsa na X. Dada Olusegun ya sanya bayanin da shugaban ƙasa ya yi a wajen buɗe bakin a shafinsa na X. A tare da shugaban ƙasa Tinubu a wajen buɗe bakin akwai mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima. Da yake jawabi wajen buɗe bakin, shugaba Tinubu ya bayyana cewa aiki ne mai wahala da kuka yi wa al'ummar Najeriya alƙawarin samun sakamako mai kyau a lokacin da kuka yi min yaƙin neman zaɓe. Dole ne in yi aiki kan hakan, babu wani siddabaru. Na yi yaƙin neman zaɓe kan fata, dole ne na yi aiki kan wannan fatan tare da aiki tuƙuru domin ganin wannan fatan ya zama abin farin ciki cikin dukkaninmu. Shugaban ƙasa ya ci gaba da cewa tattalin arziki fara farfaɗowa. Kada ku damu kan haka. Eh, mun san muna da ƙalubalen hauhawar farashin kayayyaki, hakan ba matsala ba ne, za mu saukar da shi. Muna sake fasalin abubuwa, muna ƙara samun kuɗin shiga, sannan kimar mu za ta fara dawowa idon duniya.